Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV. Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da dare, ga cikakkun labaran dare. Farko ga kanan su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya murna bayan da matatar mai ta Warri ta dawo aiki tare da tace ɗanyen mai ganga sama da 120,000 a kullum. Rundunar sojan saman Najeriya za ta wato rundunar sojin ruwa Najeriya za ta fara amfani da jirage marasa matuƙai domin daƙile satar ɗanyen mai a Najeriya. Gidaje huɗu ne suka ƙone sakamakon wata mota da ta ƙwace a jihar Jigawa. Fadar shugaban ƙasa ta ce nan ba da jimawa ba shugaba Bola Ahmed Tinubu zai naɗa jakadu da za su wakilci Najeriya a sauran ƙasashe. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Litinin 28 ga watan Jumada wato akir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 30 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Farko kan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafi tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL bisa jajircewar da ya yi wajen dawo da matatar mai ta Warri bakin aiki. A wata sanarwa da hadamin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya sanya wa hannu a yau Litinin, Tinubu ya yaba wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya tabbatar matatar ta dawo hayyacinta. Tinubu ya bayyana dawowar matatar mai a matsayin babbar nasara da za a irga cikin nasarorin da gwamnatinsa ta samu cikin shekarar 2024. A cewarsa, a watan Nuwamba matatar mai ta Fatakwal ta dawo aiki tare da tace mai ganga 60,000 a kowace rana. Gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari ce dai ta bayar da kwangilar gyaran matatun. Sai dai a watan Nuwamba aka kammala aikin matatar mai ta Fatakwal wanda ta dawo aiki, yayin da matatar mai ta Warri ta dawo aiki a ƙarshen watan Disamba da muke ciki. Zuwa yanzu dai kamfanin NNPCL ya mayar da hankali ne domin dawo da matatar mai ta Kaduna don ganin ta dawo aiki, wadda za ta dinga tace ganga 150,000 a kowace rana. Rundunar sojin ruwa Najeriya ta ce za ta fara amfani da jirage marasa matuƙi domin sa ido kan masu satar ɗanyen mai a yankin Niger Delta. Sannan rundunar ta ce za ta yi amfani da jiragen masu saukar ungulu da amfani da wasu fasahar zamani domin daƙile satar ɗanyen mai a yankin. Babban hafsan sojin ruwa Emmanuel Ogalla shi ne bayyana haka a jihar Rivers yayin ƙaddamar da wani jirgin ruwa na sojin. Ya ce sabbin dabarun da suka ɗauka sun yi ne domin daƙile satar ɗanyen mai da fasa bututun mai wanda wasu ɓata gari ke yi da nufin satar ɗanyen man. Ya ce za su tabbatar sun daƙile duk wata kafa da masu satar ɗanyen man ke amfani da ita. Sannan matakin zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa tare da kore talauci da ake fuskanta a ƙasar. Babban hafsan sojin ruwan ya ce ayyukan da suke yi suna yi ne domin taimakawa wajen kama masu satar mai da kuma lalata haramtattun matatun mai da suke amfani da su. Haka kuma za su ruɓanya amfani da fasahar zamani domin ganin sun toshe kowace kafa wadda masu amfani da satar gurɓataccen man ke yi wanda yake gurgunta tattalin arzikin ƙasa. Ministan kuɗi a Najeriya Wale Edun ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya na iya ƙoƙarinta wajen ganin ta rage tsadar rayuwa a ƙasar.
Ministan ya ce a shekarar 2025 za su tabbatar farashin kayan abinci ya sauka ƙasa warwas. Da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani bayan ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jihar Legas. Ministan ya ce akwai damar samun ayyuka daban-daban da za a samu a shekarar ta 2025. Wannan dai na zuwa ne bayan da Wale Edun ya dawo daga ƙasar Saudiya domin bibiya kan wani shiri tsakanin ƙasashen biyu, wanda hakan zai bayar da damar ƙara samar da ayyukan yi ga Najeriya. Sannan hannun jarin da ƙasar Saudiya za ta ƙara zubawa zai haɓaka tattalin arzikin ƙasar. A cewar ministan, samar da ayyukan yi da za a ƙara da kuma bunƙasar tattalin arzikin zai taimaka wajen rage tsadar rayuwa da 'yan Najeriya ke fuskanta. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawo ta hanyar aiko mana da saƙonninku ko kira kai tsaye akan lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon tallaku da mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8:51 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kai tsaye labaran kuke sauraro da kallo, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ko za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Fadar shugaban ƙasa ta ce nan ba da jimawa ba shugaba Bola Ahmed Tinubu zai naɗa jakadu da za su wakilci Najeriya a sauran ƙasashe. Hadimin shugaban ƙasar kan harkokin ƙasashen waje Wale Ademola, wato ƙasashen waje Ademola Oshodi ne bayyana haka. Ya ce nan da makonni kaɗan shugaba Bola Ahmed Tinubu zai aike da sunayen waɗanda za su naɗa, wato za a naɗa a matsayin jakadu. Da ake zantawa da Oshodi a gidan talabijin na Channels, ya ce ba da jimawa ba za a sanar da sunayen mutanen da za a naɗa kuma a aike da su zuwa ƙasashen da za su wakilci Najeriya. Tsawon watanni 16 kenan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dawo da dukkanin jakadun da ke wakiltar Najeriya a sauran ƙasashe. Kuma har tsawon wannan lokaci ba a tura wasu matsayin jakadun daga Najeriya ba. Da yake tabbatarwa, hadimin shugaban ƙasar ya ce dukkanin shirye-shirye sun kammala tsab. Kuma ba da jimawa ba za a sanar da sunayen waɗanda za a tura domin majalisa ta tantance su. Wata mata da 'ya'yanta sun tsallake rijiya da baya bayan da wata mota ta ƙwace tare da kutsawa cikin wani gida a jihar Jigawa. Lamarin ya faru jiya Lahadi a ƙaramar hukumar Dutse, babban birnin jihar.
Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Lawal Shitu Adam, ne ya tabbatar da haka, wanda ya ce lamarin ya faru a jiya Lahadi. Ya ce gidaje huɗu ne suka ƙone sakamakon hatsarin, sai dai wata mata da 'ya'yanta sun tsira da rayuwarsu. Ya ce waɗanda ke cikin motar ana kyauta zaton suna cikin maye ne na giya yayin da suke tuka mota ƙirar Toyota. Sai dai ba a samu asarar rai ko guda ba yayin da 'yan sanda da jami'an hukumar kashe gobara a jihar suka kai ɗaukin gaggawa. Kakakin 'yan sanda a jihar ya ce bayan kammala bincike za su tabbatar da cewar sun gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu domin girbar abin da suka shuka. A yanzu haka ƙarfe 8 da mintuna 53 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran dare a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.